Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Da gajiya.
Uzbil.
Na wani irin bagidaje ne?
Wannan ai shine wayewa.
Malam, da Allah ka yi haƙuri, wannan kwakwalwar shi a doɗe take.
Ai dama na san wani ado ɗaya ke alamun shayi.
Dole zan zama dodadde saboda wannan ba wayewa bace.
Wayewa.
Ba sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bace. Za ku aikata saban Allah, ina so in hana ku, ina kuke ta mun baki daji. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a matsayinka na baligi ka ɗauki hannu ka ba ya mata. Ba matarka ba, ba muharramarka ba, ba danginka ba, ba asalinka ba. Mu ba musulmai ne, mu masoya manzon Allah ne sallallahu. Ya kamata abinda manzon Allah ya ce a yi shi ya kamata mu ba abinda turawa suka ce ba. Turawan banza, turawan wofi. Mu da muke so mu taya tutar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya kamata mu haɗa kan mu ba musulmai ne.
In Allah da daga yau na daina wannan abu. Na gode.
Ni fa ban fasa ba, har yanzu ina na kan bakata, ina kan kuɗin auren ki. Mu je ki kashe min kuɗi. Mu je.
Ke? Kin san me kika aikata kuwa?
Yanzu na siyo abinci, mahaifiyata tana gadon asibiti a kwance, zan kai mata abinci kawai ki ƙwace ki zubar.
Allah, oh, uwarka ka siyo abinci kenan. Kai, Akan uwarka zaka mare ni?
Ke?
Kai?
Ina gaya miki mahaifiyata ba ta da lafiya ki watsi da abinci kuma kina tunanin ke za ki kai.
An yi watsi da shi din.
To bari ki ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, biru abakum, ku bi iyayenku, tabarrakum wa abana wa buku, sai ƴaƴayenku su bi ku. Kin ga duk wanda yake so ƴaƴayensa su bi shi ba zai so iyayensa su yi fushi da shi ba. Bari in gaya miki wani abu da baki sani ba, iyayenka ko da yankan naman jikinka suke suna ci, wallahi baka biya su ba. Kar ki manta Allah ya ce ka bi ni, ka bi manzon Allah, sannan ka bi iyayenka. Ke awa da zaki na tunanin zaki danganta kanki da mahaifiyata, to bari in gaya miki, daga yau sai yau, ko da ke bari ko da aure muka yi da ke ba ma soyayya ba, wallahi in a yau ne sai na sake ki. Bare yanzu soyayya muke, daga yau ba ni ba ke, kar ki ƙara kira na a waya.
Yanzu ni za duk soyayyar da kake min akan uwarka zaka rabu da ni? Ya ku ƴan uwana musulmai, ku zamanto masu ganin mutuncin iyayen wasu, domin cewa kuma za a ga mutuncin iyayenku. Idan ka daraja iyayen wani, to kamar naka ka daraja, saboda ko baka nan za ka samu wanda zai daraja iyayenka, saboda iyaye ba abun wasa bane ba. Ku riƙe iyaye, sannan ku ga daidai a cikin rayuwarka. Idan kana son ka ga daidai a rayuwarka, to ka bi Allah, ka bi manzon Allah, sannan kuma ka bi iyaye. Mun gode.
Tambaya gare ka babba, kai asalin Bahaushe ne?
Cikakken Bahaushe ma jikan Tsumburbura da Barmushe.
To masha Allah, me kalmar screenshot take nufi da Hausa? Yan kallo ne suke kallon ka, ya kamata ka faɗa.
Sai cikakken Bahaushe ake wannan tambayar?
To ai tambaya ce aka ce za a yi ma da Hausa, sai ka ce kuma kai asalin Bahaushe ne.
Mahaifata ma tana bayan ƙyauren gidanmu, na ƙin bari a binne ta.
Sai ka faɗa yan kallo me kalmar screenshot take nufi da Hausa.
Kalmar screenshot da Hausa, datsar hoto.
Idan baka ba da amsa ba, zagin ka za a ce kai ba asalin Bahaushe ba ne ba.
Ya ina gaya ma mahaifata tana bayan ƙyauren gidanmu, na ƙin bari a binne ta. Screenshot datso hoto, yadda ka ji kwas. To ai tun a ƙaran nan mata ba da amsa. Allah gyara ta.
Wanda yadda haka ne danna mana da, idan baka yadda baka danna mana bi, ni dai na ce ban yadda ba.